Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Tsohon kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano, Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible, ya musanta wani sautin muryarsa da ake yaɗawa cewar wai an zalunci Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara. Hukumar Hizba ta samu nasarar kama wani boka mai gani har hanji da ake zarginsa da ɗirka wata mata ciki lokacin da ta je wajensa neman asararu. Tarangahuma wai goro da yaye, ‘yan sanda sun fantsama neman wani mutum ruwa jallo da ake zarginsa da shayar da wata jaririya tabar wiwi. Masana shari'a sun fara sharhi kan irin mutanen da ya kamata su sha jiniya, maimakon waɗanda suke siya da kuɗinsu a yi musu, inda shari'a ta tabbatar da cewar watanni 6 ne daidai da wanda bai kai isha jiniya bai sha. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci zai fara ne da martanin da tsohon kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano, Dr. Muhammad Tahir Adam da aka fi sani da Baba Impossible, inda ya yi wani taron manema labarai da yammacin yau, ya kuma musanta wani sautin murya da ake yadawa wai hukuncin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar zalunci ne. Baba Impossible ya fito ƙarara ya bayyana cewar wannan batu ƙage ne kawai aka yi masa, an kuma rataya masa zakar tsaba ne kurum. Baba Impossible ya ƙara da cewa wai an ce an jiyo shi a cikin muryar yana cewar an yanke wa malamin wancan hukunci ne da malalafin da aka yi masa saboda ya taɓa wasu malamai a nan Kano. Ba wai an yi masa haka ne don ya taɓa janibin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba ne. Har ma Dr. Tahir Baba Impossible ya ƙara da cewa ya samu tarin nasarori a lokacin da yake kwamishinan harkokin addinai a Kano. Ya ma ƙirga gurfanar da Malam Abdul Jabbar Nasir a matsayin gagarumin nasarar da ya samu a lokacin da yake riƙe da waccan kujera. Ga ma shi da bakinsa.
Ni ina son tabbatar da jama'a abin nan da muka yi game da Malam Abdul Jabbari, gwamnatin jihar Kano ta yi bakin ƙoƙarinta wajen kare mutuncin Annabi. Sannan ni a matsayina na kwamishinan addini, abin da na yi in wannan ma kawai na yi game da maganin Abdul Jabbar ɗin nan ya ci mutuncin Annabi, mun kai shi an gabatar da shi an yi masa hukunci, kowanne ya isa ni in tawassuli a wajen Allah. Don haka wannan magana babu ita, yankowa aka yi aka zo aka sa. Ina nan gwamnati ta ba da gudunmawa, mun ba da gudunmawa, ni ma na ba da gudunmawa gwargwadon iko. Malam Abdul Jabbar abubuwan da ya kasa karewa, kalmomin da ya faɗa an ce ya fito ya nuna inda suke, ya kasa nunawa. Don haka a kansa aka yi masa hukunci, wallahu a'lamu.
Da ƙarshe dai Baba Impossible ya shawarci mutanen da ke yaɗa wancan murya da cewa su yi hattara, domin kuwa bayan tiya akwai wata caca. To wannan kenan. Ita kuwa hukumar Hizba ta jihar Kano ta samu nasarar kama wani boka da ake zargin ya ɗirka wata mata ciki a can ƙaramar hukumar Dawakin Kudu lokacin da wannan mata ta je wajensa domin karɓar madadi. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
Bokan mai suna Muhammad Mansur, mazaunin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, an kama shi bayan matar da ya yi wa aika-aika ta kai ƙararsa wajen hukumar Hisba ta ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Bokan na yaudarar mata ta hanyar shaida musu cewa idan suka keɓe da shi zai ba su maganin da zai hana a yi musu kishiya da kuma samun damar mallakar mijin. Matar ta shaida wa Hisba cewa lokacin da ta je neman magani wajensa ya shaida mata cewa ba zai yiwu ba har sai sun keɓe da shi. Bokan ya amsa laifinsa, sai dai ya ce sharrin shaiɗan ne kuma yana neman a yi masa afuwa. Ustaz Kabiru Musa Dawakiji shine shugaban hukumar Hisba reshen ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ya ce za su ci gaba da bincike domin ɗaukar mataki.
To an gaida Zakariya, dama idan da kuɗayi da wulaƙanci. Allah kiyashe mu faɗawa hannun ‘yan kayi nayi. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin irin mutanen da ya kamata a yi musu jiniya a ƙasar nan. A duk faɗin Najeriya dai mutane 15 ne kaɗai doka ta sahale a yi musu jiniya ko kuma su yi amfani da ita. Ciki kuwa babu shugaban tsaro na farin kaya ballantana matarsa, kuma hukuncin yin amfani ga jiniya waɗanda doka bata sahale musu ba, masana doka sun ce ɗaurin watanni 6 ne daidai a gidan yari. Masana shari'ar sun ƙara da cewa barin mutane sasakai Waɗanda ba su cancanci a yi musu jiniya ba a ne musu jiniya yana sa su kuma girman kai da ma raina jama'a, kamar yadda masana shari'a suka bayyana cewar duk wanda bai kamata a yi masa jiniya ba aka yi masa, to haƙin 'yan sanda ne su kama shi tare da gurfanar da shi a gaban shari'a. Kuma matuƙar jagorori da hukumomi ba su taka wannan al'amari birki ba, abin ka iya haifar da matsala. A yanzu lokaci yayi da hatta kai amarya sai an jero convoy an to a nemi mata jiniya. A yanzu dai shan jiniya ya zamanto kamar wasa. Barista Abba Hikima Fage ya yi sharhi kan mutanen da ya kamata a yi wa jiniya da ma matakin da za a ɗauka matuƙar aka ga waɗanda ba su cancanci su sha jiniya ba suna sha. Ga dai Barista Abba Hikima Fage.
Akwai doka wadda aka yi ta mai suna National Road Traffic Regulation wadda aka yi ta a 2012. Wannan doka ta haramta yin amfani da jiniya, ta kuma haramta yin amfani da flasher, ita ce ta saman mota mai wulwulawa ɗin nan, da kuma beacon, ita kuma shine na gaban mota wanda yake yin haske shi ma ja da blue. Duka wannan abubuwa haramun ne, duk wanda baya cikin layi ko kuma wanda ba a yadda ba ya yi amfani da su. Idan kuma aka samu mutum ya yi amfani da su, to hukuncinsa shine zaman gidan yari na wata 6 ko biyan tsabar kuɗi ₦10,000 a wannan ƙasa. Kuma mutanen da aka yadda su yi amfani da wannan abubuwa su ne shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, sai kuma president na Senate da kuma mataimakin shi, sannan sai speaker House of Representatives da kuma mataimakin shi, sannan sai alƙalin alƙalai, sannan sai gwamnoni da ke Najeriya da mataimakansu. Sannan sauran mutanen kuma ana samun su a magana akan rescue, kamar mutanen asibiti kenan masu ƙoƙarin ceton rai, da kuma 'yan kwana-kwana fire service kenan, sai kuma lokutan yaƙi, lokacin da ake yaƙi an yadda amfani da irin wannan abubuwa. Kuma wannan doka ce a Najeriya kuma har yanzu tana aiki, to amma gashi nan muna gani ana ta kakkarya wannan doka. Hatta shugaban 'yan sanda da sojoji ba a yadda su yi amfani da ainihin jiniya ko beacon ko flasher a yayin tafiyarsu ba, sai dai idan suna bin mai laifi ne su da kansu.
To an gaida barista da kuma fatan al'umma za a kiyaye. Daga asibitin ƙashi na Dala kuma wasu bayin Allah ne da ba a san ko su waye ba suka kawo wani mutum suka jefar da shi, mutumin kuma baya magana, sai dai akwai wata wasiƙa da suka ajiye shi tare da ita. A cikin wasiƙar an rubuta cewar wannan mutumin barayi ne suka tare shi a hanyar Abuja, baya iya magana kuma hannuwansa da ƙafafuwansa ba sa aiki, amma ana zaton jijiyoyinsa ne suka samu matsala. Kuma suka rubuta cewar hukumar asibitin ta sanarwa da hukumar 'yan sanda. A yanzu haka dai wannan mutum yana wannan asibiti da aka jefar da shi, asibitin kuma suna ba shi kulawa. Da haka duk wanda isan cewar ina da wata alaƙa da wannan mutum, to tuntuɓi asibitin ƙashi na Dala don ya gan shi domin tantancewa. To Allah ya sa mu dace. Daga yankin 'yan daka cikin ƙwaryar birnin Katsina kuma, nan ma dai wata budurwa ce ta haifi jariri ta jefar da shi, sai dai shi ma jaririn an ajiye masa wata wasiƙa. To shin koya ƙunshin wasiƙar ya kasance? Ga wakilinmu Abdullahi Garba Jani daga can jihar Katsina.
Yanzu haka da sanyin safiyar Litinin ɗin nan gani nan a daidai wani wuri bakin wani shago da aka fara ginawa a daidai ƙofar 'yan ɗaka cikin ƙwarar birnin Katsina, a kan wani lungu wanda zai kai ka wato Gafai Primary School, wato makarantar Gafai da ke nan cikin ƙwarar birnin Katsina. A daidai inda aka bayyana cewa an tsinci wannan jariri wanda aka bayyana cewa an ajiye shi a wannan wuri, su kuma mutanen unguwa suka gan shi, wanda yanzu haka suka hannunta shi ga hannun hukuma.
Lamarin da ya ɗauki hankalin mutanen unguwar ya sa an yi dafifi a bakin shagon da ba a kammala gininsa ba, a inda aka yasar da jaririn a cikin zane. A cikin zungureriyar wasiƙar da aka haɗo jaririn da ita, wadda ta ajiye shi, ta sanar da cewa ta samu cikin wannan yaron ne ta sanadiyar fyaɗe da 'yan ta'addar daji suka yi mata tare da kashe iyayenta da danginta baki ɗaya. A cewarta, ba ta da halin da za ta iya kulawa da yaron, kuma ta san ba kowa ba ne zai iya ɗaukar nauyinta da na yaron da ta haifa. Ta dalilin haka ne ta zo ta ajiye shi, ba wai don ba ta son shi ba. Wadda ta ajiye yaron ta bayyana cewa ta haife shi ne da misalin ƙarfe 3 na daren Litinin. Bincike da ya tabbatar da cewa yanzu haka jaririn na gidan kula da yara na jihar Katsina. Sai dai wata makwabciyar wurin da ta nemi a saka sunanta da ta halarci a inda aka yasa da jaririn, ta ce lamarin ya tsorata mutanen yankin.
Dan nan muka ɗauki jaririn muka shiga da shi cikin gida, da kwai wasiƙa da mahaifiyar shi ta rubuta. Ta rubuta ne da sallama ta fara irin ta addinin Musulunci. To bayan ta yi sallama shi ne take cewa ga kaddara nan ta same wadda za ta iya samun kowace mace, za ta iya samun kuma kowane ɗa namiji a rayuwar duniya. Allah ya jarabce ta da samun ciki sanadiyyar barayi sun kashe mata mahaifiya, sun kashe mata mahaifi.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya tabbatar da faruwar lamarin.
An kirawo jami'anmu, mun ɗauki yaron nan, yanzu haka an kai shi social welfare, an fara zuwa asibiti, sannan aka mika shi ga hannun 'yan social welfare. Kuma muna nan muna gudanar da bincike domin mu gano ita wacce ta aikata wannan laifi na yadda wannan jariri.
Dama tambayar da na so in yi kenan, in ce akwai wani ƙoƙari ko wani yunkuri da rundunar 'yan sanda ke domin ganin cewa ta gano ita wadda ta ajiye jariri?
Kwarai da gaske muna yi, kuma akwai labari na sirri da muke bi, kuma jami'anmu suna ƙoƙari da haɗin kan mutanen wannan unguwa domin a gano ita wacce ta yadda wannan jariri.
To an gaida Jani.
Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Ƙasa da watanni 2 rak ya rage a fara babban zaɓe a ƙasar nan. Al'ummomin jihar Kano dai sun fara irga ribar da suka irga tun bayan fara mulkin dimokuraɗiyya da ma shekaru 8 da suka gabata. A yayin da ake ƙoƙarin sauyin gwamnati daga wata zuwa wata, al'ummar garin Katoge daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sun ce su fa har yanzu ba su irga ribar ba, asarar kawai suka irga. Domin ku a ce wasu sun jima da 'yan fulotansu a wannan gari, rana tsaka sai sanatan Kano ta Arewa izo da wata gireda aka ɓarje musu tarin fulotai sama da 60. Sannan kuma aka gina makeken filin wasa da aka fi sani stadium akan wannan fulotai nasu. To amma dai a cewar waɗannan mutane sun ce a lokacin an yi alkawarin za a ba su diyya. To amma har ka zuwa yanzu da ake ƙoƙarin sauyin gwamnati sun ce shiru suke ji. Da haka suka shigo tare da roƙon gwamnan Kano da sarkin Bichi kan aiwa Allah da ma'aiki a duba makomarsu.
Sama da shekara 3 kenan mun sai fulotai a garin Katoge da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Har zuwa yanzu mun bibi duk wanda ya kamata mu bibiya, amma sai a riga ce mana za a bamu, za a bamu, za a Mu fulotan mu kawai mun zo za mu yi amfani da gurin, muka tara gireda tana rushe guri.
To me ya samu fulotan?
A cikin mu ma wasu sun fara gini, kawai muka tara an rushe, ake muka gani muke bibiya, ake ce mana ai stadium za a yi a gurin.
To why the stadium?
Barau Jibrin. Mu mun tabbata shi ne yake yin wannan aikin. Yanzu mu buƙata muke yi mu a biya mu haƙoƙinmu na wannan gurin, saboda yawancin mu wasu iyayensu ne masu kase musu wa'annan guraren, kuma sun mutu sun ban musu na marayu ne.
To kan wannan batu ne filin Inda Ranka ya tuntuɓi wani makusanci ga Honorable Barau A Jibrin, wato shi Tuma Daki Kunci, ta wayar tarho, wanda ya ce suna sane da maganar waɗannan mutane, to amma dai suna ƙoƙarin ɗaukar mataki don gudun kar a jefa mutanen cikin garari. Sai dai bai bari mun naɗi muryarsa ba, amma dai mana wannan gajeren bayani. To wannan kenan. To amma dai akwai tarin misalai da kuma zarge-zarge da al'umma ke ci gaba da kokawa, domin ko a jiya wasu mutane da suka mallaki shaguna da gidajen wanka a tashar manyan motoci da ke New Road a nan Kano su ma sun wayi gari da ganin manyan gidodoji waɗanda suke bi ta kan shagunan nasu. Su ma dai waɗannan mutane sun ce haka sake ba tare da wani ba da notice ba, inda su ma dai suke ci gaba da kokawa. Ita ma dai babbar kotun jiha ƙarƙashin mai shari'a Justice Usman Na Abba ta ba da odar dakatar da gwamnatin Kano da kuma kamfanin hankaɗo wutar lantarki na TCN da dakatar da yunƙurinsu na karɓe gidaje da filaye na al'umma a garin Rimin Zakara da Gaida da Ja'in har sai an zo gaban kotun ta tabbatar da haƙoƙin waɗancan mutane. Kamar yadda barista Abba Hikima Fage ya yi ƙarin haske.
Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Honorable Justice Usman Na Abba ta dakatar da Transmission Company of Nigeria da kuma gwamnatin jihar Kano daga ruguje rukunin gidaje da ke Rimin Zakara, Gaida da Ja'in a nan jihar Kano, kuma ta ba da umarnin kowane ɓangare ya dakata a inda yake har sai ita wannan kotu ta gama sauraron motion wanda ke gabanmu na biyu, wanda a ciki muke roƙon cewa wannan rusau da ake so a yi ba kan ka'ida yake ba, kuma ya shiga cikin haƙƙoƙin mazauna wannan unguwanni.
Barista Abba Hikima Fage kenan, lauya mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama. Ita kuwa rundunar 'yan sanda ta fantsama domin farautar wani sahorami da ake zarginsa da ɗirka wata jaririya tabar wiwi. Wakiliyarmu Hauwa Adamu Kiyawa tana da ci gaban labari.
Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ce ta baza komarta ruwa a jallo domin nema tare da cafke wani mutum da faifan bidiyonsa ya karaɗe shafukan sadarwa a ƙasar nan yana baiwa ƙaramar yarinyar da ke hannunsa tabar wiwi. Ta cikin bidiyon da wani mai shafin Twitter Ikeku Chidozie yake amfani da shi, an ga mutumin yana zuƙar tabar tare da hura ta a bakin ƙaramar yarinyar da yake riƙe da ita. Biyo bayan sakin bidiyon ne al'ummar ƙasar nan da dama da abin ya ɓata wa rai suka ankar da rundunar 'yan sanda, wanda nan take ta ayyana mutumin a matsayin wanda take nema ruwa jallo.
Yayin da a ɓangare ɗaya ita ma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ita ma ta ayyana shi a matsayin wanda take nema.
To an gaida Hauwan kullum majadan. Reshe ya juye da mujiya, wasu matasa da ake zargin 'yan magari ne da suka azarfatar da wani matashi bisa zarginsa da satar waya. Ƙarshe dai binciken 'yan sanda ya gano ashe su suka sace wayar, kuma tuna a gurfanar da su a gaban 'yan sanda. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban wannan labari da ma wasu.
Kotun da ke zamanta ɗan bare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muzammil Idris Gwadabe ta yanke matasan hukunci, wato Abba Umar da Abubakar Muhammad da kuma Ibrahim Sanusi, hukuncin ɗaurin wata 2 ko tare naira 5,000 a laifin haɗa kai. Haka kuma za su kwashe wata 2 babu zaɓin tara a laifin ɓata suna. Za kuma su kwashe wata 3 ko tare naira 20,000 a laifin tsoratarwa. Laifi na huɗu kuma za su yi wata 1 ko tare naira 5,000 bisa aikata laifin cin mutunci. Tun da fara da 'yan sanda ne suka gurfanar da su a gaban kotun, inda mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya karanto musu kunshin tuhumar, nan take kuma suka musanta bayan da aka same su da ɗaure wani mutum da tsoratar da shi da razanar da shi da cewa ɓarawo ne, mutum mai suna Ibrahim Sa'ad Gadon Kaya, inda suka ce ya sace wayarsu, shi kuma sakamakon jin wahala ya ce ya ɗauka a ji sakatariyar Gwale, wayar tana can. Ana zuwa daidai caji ofis ɗin Gwale sai ya kama ihu, nan da 'yan sanda suka kawo masa ɗauki, daga bisani aka kama su aka miƙa su kotu, kuma suka bayyana kotu cewar sun yi kuskure.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, kotun ta aike da wata mata gidan gyaran hali sakamakon zarginta da ɗauke wayar wata tela. 'Yan sanda da suka gurfanar da ita a gaban kotun bisa ƙunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da sata, wanda ya saba da sashen 212 da 133 na kundin shari'a SPCL. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto mata kunshin tuhumar, amma ta musanta. Ana da zargin Nafisa Tajuddin da shiga shagon ɗinkin wasu mata ta ɗaukewa Hauwa Sanusi Tudun Wada waya iPhone 11 wadda kuɗin ta kai kimanin naira 350,000, akan yasa a gurfanar da ita. Kotun ta aike da ta zuwa gidan gyaran hali zuwa ranar 24 ga wannan watan domin gabatar da shaidu.
Kotu.
To an gaida Baka Noma, Allah sanya mu dace. Ita ma dai kotun shari'ar musulunci ƙarƙashin jagorancin alkali mai taugawayen suna wato Halhalatul Huza'i Zakariya Aliyu ta yi wa wasu matasa huɗu ɗaurin talala, inda kotun ta zartar musu da hukuncin cewar kullum za a kai su makarantar sharifai ta Alhajiji, wato dai makarantar allo, har sai sun haddace izufi 10 a cikin wata 6, kuma kullum su dawo gidansu su kwana. Matasan dai sun haɗar da Sa'ad da Husaini da kuma Adam sai kuma Ibrahim. To Allah Ubangiji ya shirye mu ya sami kyakkyawan ƙarshe. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda to wani yaro mai suna Salim Aliyu. Salim Aliyu dai a yanzu haka yana kwance a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda aka haife shi, yana da kuma lalura a cikinsa. Mahaifinsa kuma ɗazu ya shigo da takardarsa ya ce Salim ɗin tun da aka haife shi ba ma ya iya tafiya, yau shekararsa 4 a duniya, sakamakon lalura da yake fama da ita a ciki. Mahukunta kuma na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun ce wajibi a nemo naira 40,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da Salim. Har ma ya ƙara da cewa a yanzu haka ana dab da sallamarsu daga wannan asibiti, kuma lokacin da ɗan nasa ike neman kulawa ta musamman sakamakon rashin kuɗin da za su biya kuɗin ɗaki ma. Da haka ya shigo da takardunsa ike roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaki Salim. Sai kuma takarda ta Umma Kulsum Iliyasu. Umma Kulsum Iliyasu dai ita ma dai tana fama da lalura kuma tana kwance a wannan asibiti na koyarwa na Malam Aminu Kano. Kuma mahukuntan asibitin sun nemi da a biya naira 77,000 a matsayin kuɗin ita ma da za a mata gwaje-gwaje a kuma ci gaba da kula da lafiyarta. Haka na filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Nura Ashiru. Nura Ashiru dai shi ma yana fama da lalura, kuma mahukunta sun nemi da a biya naira 180,000 domin dai a samu a ci gaba da kula da lafiyarsu. Akwai kuma takardar wani ɗalibi wanda yake kurma ne kuma ya samu gurbin karatu a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Wannan kurma ya nemi al'umma da a taimaka masa da kuɗin registration naira 47,500. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Amin Abdul Baka Noma da Zakariya Adamu. Abraman Hamis na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sada da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.